Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. Sirri na uku da za mu bayar, sirri ne dangane da abin da ya shafi wasu bayin Allah da ba sa jituwa a tsakaninsu, sawa'un ko matanka ne a gida, ko ‘ya'ya, ko almajirai, ko kuma wasu mabiya, ko wasu jama'a, ko dai wasu mutane, ko tsakanin mata da miji ake yawan samun matsala a tsakani. Sai ake da buƙatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke wannan matsala da take tsakaninsu, ya tabbatar da zaman lafiya a tsakankaninsu. To a daure a yi wannan aikin, tsawon kwana 7 ake yi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ko ma wace irin rigima ce Allah zai ɗauke ta gaba ɗaya. Ana farawa ranar Lahadi a ƙare ranar Asabar, kwana 7 kenan. Ana rubuta Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim ya isa. Idan muka duba, bismillah tana da harafi 19, tun daga basin miyara alif lallan haƙuri alif lamara ha ƙarami miyara nuwara alif lamara ha ƙarami ya mi'ara, yana da aya, yana da harafi guda 19. To wannan harafi 19 sau wannan harufan ake rubuta bismillah, wato ma'ana za ka rubuta bismillah ƙafa 19, adadin haruffanta kenan, da fatan an gane. Za a yi rubutun a allo, sai a wanke da ruwa na kogi mai gudana, da shi ake wankewa. Idan aka wanke, amma sai dai afuwan, kowane ƙafa ɗaya in an rubuta bismillah za a saka sunan waɗannan mutane da ba sa jituwa ɗin a gaba, sannan a rubuta wani bismillah a sake saka sunayensu. Haka zai zamto bismillah 19, sunayen kowa daga ciki shi ma sau 19. Sai a wanke, sai a tona rami babba. Idan aka tona rami sai a samu itatuwa a ainihin wato zuba kalanzir ko fetur a tada wuta, wuta ya tashi sosai, sai a yi niyya kamar yadda wannan wuta take ci, to Allah ya sa haka wannan rigima da take tsakanin wace da wace ko wane da wane, Allah ya sa haka wannan rigima take ci. In an yi wannan niyya sai a yi bismillah, a yi fatiha, a yi ma annabi salati, sai a ɗauki wannan ruwan rubutun sai a yayyafa ma wannan wutar, ma'ana a kashe wannan wutar da wannan ruwan rubutun gaba ɗaya. In an kashe kuma sai a yi niyya, to Allah ya sa kamar yadda aka kashe wannan wuta, to Allah ya kashe wannan rigimar gaba ɗaya. Shikenan sai a binne wannan rami da aka yi, sai kuma gobe ma a sake wannan rubutun da sunayen a sake yi kamar haka, jibi ma a sake rubutun kamar yadda dai aka faɗa. Kwana 7 za a yi a jere. Idan an ƙare sai a nemi wani abu a yi sadaka da shi. To wannan rigima dai ta zo ƙarshe, ba za a sake jin wani hayaniya tsakanin waɗannan mutane ba, albarkacin hasken sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Bidai sayyidina Rasulillahi. Za mu taƙaice a nan insha Allah ta'ala. Allah ya dafa mana a bisa dukkan al'amura, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam.